Yar uwa, ina miki wasilci, ba wata tsohuwa a cikin mata sai wacce ta tsufar da kanta. Kar ki ga an auro Aisha, sa mata ido da kyau, ko ta window ne ki dinga leƙo ta. Ya halasta musulunci, da kin ga tana wata yar tafiya, ke ma fara gobe. Yi ba neman zaman lafiya ake yi ba jama'a, neman zaman lafiya ake yi. Akwai wani malamin mu ya ga wata gurguwa a unguwarsu, irin masu ɗan dingishin nan, arama ya fara leƙawa, hankalin matan ya tashi. Suka zo suka ce mu ba mu hana ka aure ba, amma duk miƙaƙƙun nan ba su yi ma ba sai mai dingishi. Ya ce to za ku ci gaba da mun tafiya ta shikenan, ni dingishin ne. To dole haka suka koma dingishi. Ba zauna lafiya ba. Abin da yake so tunda bai saba ma shari'a ba, dingisa. Ina sai da gidan da za a yi dingishin ko? To da ya fita ba yake miƙe ba, an zauna lafiya. Allah ka tausaya mana. Duk sanda mai gida ya ce bai son kaza, to karki maimaita, karki maimaita wannan maiman. To ya tashi daga laifi ya koma raini, ya koma raini. Wani kuma dama tsohon dan daba ne, Allah ya shirye da shi. To kina so sai ya dawo ruwa, ya ce karki, kin ce sai kin yi. Ya mare ki da bayan hannu, ki tashi da hango. Wata larura ne da ke fitowa nan kasan kunni. Kaga mutum gashi dai mutum amma bai iya magana,